Mu koyi ibada a aikace.
Mu koyi ibada a aikace.
Ku amsa kira duk ku zaburo, na kwance ka farka ka yunƙuro, sabon darasi an ka ƙirƙiro saboda ibada a aikace.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Bayan haka, 'yan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu, musamman masu bibiyar darussan wannan makaranta tamu mai albarka, makarantar Abu Yasir Institute. Muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farin cikin haɗuwa a wannan sabon darasi namu mai albarka na mu koyi ibada a aikace. A wannan darasi, insha Allah ta'ala, abinda za mu gabatar shine wankan gawa da sallarta da kuma yadda ake binnewa. Kamar yadda muke faɗa a farkon kowane darasi, makasudin wannan darasi shine domin amfanar da ƙannenmu masu tasowa da kuma sauƙaƙa musu yadda ake yin waɗannan ibadu ɗin, da kuma yadda bayani baya gamsarwa a wasu ibadu ɗin kamar wankan gawa da haɗa likafani. Duk yadda za a yi wa mutum bayani ba zai fahimta yadda ya kamata sosai kamar an nuna masa ba. Da kuma ɗalibanmu na islamiyu, maimakon malamai su yi ta ƙoƙari da baki ana ta yi, ba gaza wasu aka gani ba, amma dai a nuna a aikace, wannan zai fi fito da abin fili. Kuma wani lokacin bayani, duk yanda kai wa mutum bayani sai ya fahimci akasin abin da kai kake nufi. To don haka wannan makaranta ta ga dacewar a yi waɗannan, a riƙa ɗaukar waɗannan ibadu ɗin a aikace ana aiwatar da su, kamar shafa akan huffi da alwala da sallah. Waɗannan duka mun gabatar da su a darussan baya, masu bibiyar mu duk sun gani. To a yau za mu yi wankan gawa, yadda ake wankewa, komai da komai ana nuna shi kuma ana bayani. Sannan kuma a zo a haɗa likafani, a je kuma a yi sallah, sannan kuma a je a binne. A wannan shine darasin da za mu yi da taimakon Allah. A tare da ni akwai Malam Jazuli Garba Ringim, wanda da shi za mu gabatar da wannan darasi na yau, wanda kuma shine zai yi wankan gawa a aikace, kuma za mu je ya haɗa likafani a aikace, kuma a yi mata sallah a aikace. Malam, muna maka barka da zuwa wannan darasi namu na mu koyi ibada.
Madalla, na gode malam.
To alhamdulillah, abu na farko a wankan gawa shine mu sani cewa wankan gawa wajibi ne. Babu dama mutum ya mutu, in dai musulmi ne, a je a binne shi haka kawai. Babu dama, sai dai inda wata lalura da za ta hana haka ɗin misali. Don haka hukuncinsa shine wajibi ne, dole in dai musulmi ya mutu to sai an yi masa wanka kafin a binne shi. Malamai suka ce inda mutum za a je a binne shi, ya mutu, kafin a gama tunanin yadda za a wanke shi sai wasu suka je suka binne shi, to sai an kwakwalo shi, sai an tono shi daga kabari, an zo an yi masa wanka. Wannan yake nuna ma cewa wannan wanka ɗin wajibi ne. Don haka abu na farko da za mu sani, wankan gawa wajibi ne. Ko da mutum ya mutu ba a yi masa ba, to dole a tono shi a binne shi, sai dai in ko akwai tsoron ya fara lalacewa ko jikinsa in an je garin tono shi in an taɓa hannu zai yage ko wani sashin jikinsa. Na farko kenan. Abu na biyu shine akwai wasu da zaka ji suna koyar da karatuttuka iri-iri, a ce karatun wankan gawa, karatun kaza, karatun kaza. To wannan abin da malamai suka ce shine babu wani karatu ayyananne na cewa wannan shine wankan gawa in ka zo yin sa, in banda bismillah yayin da zaka fara. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku shine malaman mazhabobin nan namu guda huɗu sun yi ittifaki cewa ko da jariri ne shi ma dole ne a wanke shi in dai lokacin da aka haife shi ya yi kuka. Ma'ana yanzu aka haifi jariri ya faɗo kuma sai ya mutu, to lokacin da ya faɗo ɗin nan in dai ya yi kuka to sai an yi masa sallah. Wannan wajibi ne domin ya zo da rai, yana da haƙƙi a yi masa sallah dole. Amma in bai zo da rai ba, wannan an ƙaddara dama a mace ya zo, ba za a yi masa sallah ba. Abu na huɗu shine idan jariri aka haife shi bai yi kuka ba sai ya mutu, kuma a lokacin da ya mutu ɗin nan bai yi wata 4 ba, to wannan ba a yi masa sallah. Wannan bisa ittifaƙin malaman nan guda huɗu, Imam Malik da Abu Hanifa da Imam Shafi'i da Imam Ahmad sun yarda akan wannan, saboda bai zo da rai ba kuma bai kai ma lokacin da za a hura masa numfashi ba. Abu na shida daga cikin hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da wankan gawa shine idan mutum fasiki ne wanda an san ba mutumin kirki ba ne a gari, ko kuma yana da wata bid'a Wadda ta zama annoba a cikin musulmi. Wani lokacin za ga idan ya mutu, za ga kowa ya yi watsi da shi, an ƙi zuwa a yi mar wanka, an ƙi zuwa a sallace, saboda ana ganin mutumin banza ne. To wannan ma malamai suka ce in dai mutum musulmi ne, duk fasikancinsa, duk irin laifin da yake aikatawa, bai halatta a ƙi masa wanka ba, domin haƙƙinsa ne na musulmi, kuma ya kamata musulmai 'yan uwansa su yi masa wanka. Sai abu na bakwai daga cikin hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da wankan gawa shine idan mutum yana da janaba ko wankan al'ada akan mace, kafin ya yi wankan tsarki kuma sai ya mutu, to yanzu an tashi masa wankan gawa, wanne za a yi daga ciki? Na janaba za a fara yi tunda da janaba a wajensa kafin a jikinsa kafin ya mutu, kafin ya yi ya mutu, ko wankan gawan za a yi? To a nan ma malamai suka ce ɗaya za a yi, iya na wankan gawa za a yi masa. In an yi haka ya wadatar, domin ita wacce janabar da ya mutu da ita, ai an san Allah ya san cewa yana da niyyari, ajalinsa ne ya ƙare. Kuma dama mutum ba a ɗora masa abin da ba zai iya ba. Yanzu tun da ya mutu yana cikin halin da ba zai iya yin wanka ba, saboda haka iya wankan gawa za a yi masa, ko da akwai wankan janaba a jikinsa da bai yi ba. Sai abu na takwas da yake da alaƙa da wankan gawa shine idan mutum ya zama jikinsa ya dagargaje, misali an yi hatsari a mota, mutum ya dagargaje, ana ɗauko ana tsinto sassan jikinsa, to shi ya za a yi masa wanka? Malamai suka ce sai a samu sashen da ya fi girma. Misali da aka yi hatsari ya dagargaje, daga kafarsa ko daga cikinsa abin da ya je ƙasa ya dagargaje, ba a san ma inda suke ba, amma daga ƙirjinsa abin da ya sama wannan yana nan lafiya lau, ko daga cikinsa abin da ya je ƙasa yana nan lafiya lau, to wannan sashen da aka samu shi za a yi wa wanka. Wasu malaman kuma suka ce idan dagargajewar ba wai ɓata ta yi ba, ga ta amma kuma ba yanda za a yi mata wanka saboda yawan rauni, to wasu suka ce taimama za a yi masa. Wasu daga cikin malaman Malikiya ma suka ce a'a, kawai a yayyafa masa ruwa shikenan ya wadatar, idan abin ya yi muni ta yanda taimama ma ba za ta yiwu ba. Misali hannu ya dagargaje, fuska ta ɓaɓɓaci, kaga wannan taimama ma ba za ta yiwu ba, to sai a je ga wanka. Mataki mataki ne. In wani sashi aka samu a jikinsa sai a wanki wannan sashin, in ba a samu wannan sashen ba ko kuma wani abu makamancin haka, to sai a yi masa taimama. Idan hakan ma bai yiwu ba, to sai a yayyafa masa ruwa kawai a je a binne shi. Abu na tara da yake da alaƙa da wankan gawa, wanda kuma shine abu na ƙarshe da za mu tsaya kafin mu fara yin aikin a aikace, shine wanda ya mutu da dauɗa a jikinsa mai yawa, kamar mahaukaci ko wani wanda ya jima bai wanka ba. Misali wanda aka kama shi aka sace shi aka riƙe shi har rai ya halansa, masu satar mutane suka riƙe shi, ya zama jikinsa da dauɗa da yawa, to shi wannan ya halatta a fara masa wanka da sabulu, a wanke shi, a rage wannan dauɗar tukuna. In ta fita tsaf, sai kuma a zo a yi masa wanka, wanka na gawa, a sa kafur a ƙarshe ya zama an tsaftace shi. To waɗannan su ne hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da wankan gawa. Kuma yanzu muna tare da Malam Jazuli wanda za mu yi a aikace, shi zai jagoranci yadda ake wankan a aikace. Waɗannan da muka ambata wasu ne daga cikin hukunce-hukunce. Wanda yake neman ƙarin bayani sai ya tuntuɓi malamai ko kuma ya bibiyi bayanan da aka yi a baya waɗanda suke da alaƙa da wankan gawa ɗin.
Mu koyi ibada a aikace.
Mu koyi ibada a aikace.
Ku amsa kira duk ku zaburo, na kwance ka farka ka yunƙuro, sabon darasi an.
To yanzu kamar yadda ake gani, ga shi nan mace ce a gabanmu, za a yi mata wanka a aikace. Dama kuma na gabatar cewa Malam Jazuli Garba Ringim shi zai yi wankan a aikace. Da haka kasancewar musulunci ya koyar da mu cewa idan mace ce, ‘yan uwanta mata su suka fi cancanta su wanke ta. Za mu gayyaci mata waɗanda za su zo su wanke ta, ba mu maza ba. Sai dai shi malam zai tsaya domin ya ke musu bayani cewa ga abin da za su yi, ga abin da za su yi. Da haka bismillah.
To kafin su zo su fara, kamar yadda muka bayani a jiya, su mata abin da ya fi shi ne mace ta wanki wata mace, haka namiji ya wanki ɗan uwansa namiji. Kuma abin da ya fi shi ne miji ya wanki matarsa, mata ta wanki mijinta, kamar yadda ya tabbata ga Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da ya rasu matarsa ta wanke shi. Haka nan Nana Fatima alaihi salam, ita ma da ta rasu, Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu shi ne ya mata wanka. Da haka malamai suka ma'ana faddala cewa in dai ba wata larura aka samu ba, wacce ma'ana an rasa macen da za ta yi wacce ta iya wanka, Kuma ko da an koya mata ba ta iya ba, larura ta sa dole sai namiji. To namijin ma dai wanda yake makusanci ya kamata a ce yayi wa mace wanka, ba kowane gama garin mutum ba. Da haka kamar yadda yake babu bambanci tsakanin wankan mace da kuma wankan namiji. Kawai ɗan abin da yake ma'ana yake da bambanci guda ɗaya ne, shi ne wajen wanke kai. Sai a raba shi gida uku, sai a kwantar da shi baya. In kuma daman babu kitson ma, falillahi alhamdu, sai a raba shi gida uku, ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan, uku kenan, sai a kwantar da shi baya. Wannan dai shi ne. Da haka za mu ba iyaye mata su fara wannan gudanar da wannan wanka insha Allah. Ga magaryanmu. Sannan kuma ga kafur ɗinmu. Kamar yadda muka yi bayani a farko cewa ana fara tabbatar da rasuwar mamaci tukuna kafin a fara masa wanka. Da farko abin da ya kamata mu fara bayan mun tabbatar da rasuwar mamaciya shine za a dawo da idonta da ya tafi sama. Shine abin da za a yi kamata a fara. To bayan wannan, bayan an dawo da idonta ya rufe, sai a cire mata kayan da ke jikinta. Ana kula da ma'ana suturce mata al'aurarta. Za a cire mata riga, bayan an cire riga kuma za a cire sauran kayan da ke jikinta, tare da kula da suturta mata al'aurarta.
Sallah ta farilla da nafila da hajji da umra su kammala. A aikace za a yi kuna kula, kowa ya kwarance a gaskace. Koyi ibada a aikace. Da duk wani nau'in ibadatu kamar wankan wanda ya mutu da likafani na ku himmatu mu san su gaba.
Sandarewa zaki. In aka ja kafar ki daina da ita.
Kuma irin wannan idan an samu matsala wajen cire kaya ko mutum karyewa yayi ko an samu wata matsala da kayan ba su iya ciruwa ba, akan sa almakashi ko a yanke kaya. Duk ana irin wannan, duk ya halatta a yi haka. Sai dai in masu gado ne suka ce a'a, kar a yanka, sai a san duk dabarar da za a yi kuma a cire kaya. Masha Allah. Bayan an cire wa mamaciya kayanta, yanzu abu na farko da za a fara shi ne za a yi mata tsarki.
Nau'i na ibada kala-kala, kama daga tsarki da alwala, wankan janaba.
To bayan an mata tsarki, yanzu abin da za a fara shi ne za a yi bismillah, sai a yi fara mata alwala. Za a wanke hannunta na dama iyaka wuyan hannu kawai.
Da hajji da umra su kammala.
Bismillah.
A aikace za a yi kuna kula, kowa ya kwarance a
To sai hannu na hagu.
Da duk wani nau'in ibadatu kamar wankan wanda ya mutu da likafani na ku himmatu mu san su gaba ɗaya a aikace.
Bayan hannu na hagu sai kuskuren baki.
Matso kusa hajja da Alhaji ka kwashi.
Shi kuma shafawa za a dinga yi, ɗan zuba ruwan da ki dinga kina shafawa.
Yardar Ubangiji a abu ya shirya a fayyace.
Sai shaƙa ruwa, shaƙar hanci kenan da kuma facewa.
Wannan darasi
Masha Allah. To sai wanke fuska.
Zai gayyaci manya a maluma saboda fahimtar mu tai sama, mu daina ibada a karkace. Nau'i na ibada kala-kala, kama daga tsarki da alwala, wankan janaba.
Sai wanke hannu daga wuyan hannu zuwa wuyan hannu gaba ɗaya.
A tsaftace. Sallah ta farilla da nafila da hajji da umra su
A dama kenan. Sai kuma hannun hagu.
Kuna kula, kowa ya kwarance a gaskace. Da duk wani nau'in ibadatu kamar wankan wanda ya mutu da likafani na ku himmatu mu san su gaba ɗaya a aikace.
Bayan an wanke hannun hagu sai shafar kai.
Kusa hajja da Alhaji, ka kwashi bayani aji aji, ka san su da yardar Ubangiji a Abu Yasir duk a fayyace.
Sai shafar kunne.
Wannan darasi ne na
Sai kuma wanke ƙafa ta dama.
Manya Saboda fahimtar mu tai sama, mu daina ibada a karkace.
Ƙafa dama. Masha Allah, sai ƙafar hagu.
Kala kala, kama daga tsarki da alwala, wankan janaba, biki, haila, domin mu zamanto a tsaftace.
Bayan wannan sai wanke kai. Bayan ƙafar hagu sai wanke kai. Ya wanke mata kanta daga wuyanta zuwa kanta gaba ɗaya za a wanke.
Duk wani nau'in ibadatu kamar wankan wanda ya mutu da likafani na ku himmatu mu san su gaba ɗaya a aikace.
A cikin tallafin wuyan da kuma kuma biyo mata tallafin wuyan, yawwa, ko ina ya ji abu da ruwa ya shiga. Masha Allah. To bayan wanke kai sai wanke ɓarin jikinta na dama. Wanke ɓarin jiki na dama tare da kula da suturce mata al'aura. Sai a ja kenan, sai a kankare ta.
Kama daga tsarki da alwala, wankan janaba, biki, haila, domin mu zama
Daga can sama za ki zubo ruwan sai ki sa hannu. Daga can sama. Yawwa, za ki ɗan buɗa sai ki zubo ruwan.
Da nafila da hajji da umra su kammala, a aikace za a yi kuna kula, kowa ya kwarance a gaskace.
Sai kuna sakin ruwan, sai kuna sakin gidan na rufe ruwan gaba ɗaya. Daman ɗaya ce za ta rufe, ɗaya kuma sai ki dinga zubawa. Sai ki zuba daga sama tun da wanke ƙirjin ta haka. Daga can sama na wajen wuyan da za ki zubo ruwan. Yawwa, za ki ƙwaro shi. Yawwa, masha Allah. Ɓarin jiki na dama an wanke, sai ɓarin jiki na hagu za a wanke.
Wannan darasi ne na al'umma zai gayyaci manya a maluma, saboda fahimtar mu tai sama, mu daina ibada a karkace. Nau'i na ibada kala-kala, kama daga tsarki da alwala, wankan janaba.
Ana yi ana kula da suturce al'aura.
Domin mu zamanto a tsaftace. Sallah ta farilla da nafila da za su kammala, a aikace za a yi kuna kula, kowa ya kwarance a gaskace. Da duk wani nau'in ibadatu kamar wankan wanda ya mutu da likafani
Sai ƙafa.
mu san su gaba a aikace.
Ƙafa, ƙafa.
Matso kusa hajja da Alhaji, ka kwashi bayani aji aji, ka san su da yardar Ubangiji a Abu Yasir duk a fayyace.
Masha Allah. Wannan shi ne ƙarshen wanka na wannan mamaciya mace. Yanzu abin da za shi ne za a tsatsefe mata jikinta da zani haka mai kyau, saboda yanzu ne da bayan an tsatsefe jikinta kuma za a sa mata likafani. Ana yi shi ma ana kula da suturce mata al'aurarta. Ana yi kina jawo shi kina tofa da shi kina jawo. Kina janyo wannan da na ƙasa. Kar ya jiƙe shi ma. Ana yi ana janyo na ƙasa, yawwa. Rufe mata jikinta gaba ɗaya.
Da hajji da umra su kammala.
A aikace za a yi kuna kula, kowa ya kwarance a gaskace.
Dan janyo shi aka to sai a buɗe ƙafa, sai a mai da shi.
Wani nau'in Kamar wankan wanda ya mutu, da likafani na ku himmatu, mu san su gaba ɗaya a aikace. Mu koyi ibada a aikace. Matso kusa
To yanzu an gama wanka, an kuma sa ma'ana mayafi, an tsatsafe ruwan da ke jikinta. Yanzu abin da za a yi na gaba shi ne inda za a haɗa mata likafani. Wannan shi ne abin da za a yi na gaba. Alhamdulillah. To kamar yadda muka gabatar da wanka na mamaciya mace, to ita ma yadda ake haɗa ma'ana likafaninta akwai bambanci da yadda ake haɗa likafanin namiji. Shi na namiji kamar yadda aka gabatar uku ne ko zuwa sama dai haka ko biyar. To ita kuma mace daman daga biyar ɗin ya fara, daga biyar zuwa sama. Da haka yanzu za mu gabatar da shi mun shimfiɗa abin da ake ɗaure likafani guda uku, ɗaya, biyu, uku. Da haka za mu fara shiryawa yanzu. Idan muka shirya sai kuma mu bar wa mata sai su haɗa ta. Wannan shi ne abu na farko. Wannan shi ne na farko, likafani na farko. A shirya shi. Wannan shi ne na farko kuma shi ne babba. Sai likafani na biyu da za a sa, wanda yake biyu masa. Wannan shi ne na biyu. Shi ma kamar yadda muka faɗa na maza za a iya yin sa gaba ɗayan su iri ɗaya, suna iya ce musu lifafataini, ma'ana likafani guda biyu. Za kuma iya yin ɗaya ya fi ɗaya, duk wanda aka yi daidai, ya yi daidai, ya la haraj. Wannan shi ne na biyu kenan ko? Sai na uku. Wannan shi ne na uku wanda ake ce masa a khimar kenan, wanda ake ce masa kwarjalle. Ko a ce abu na zani kamar da ake ce masa zani ne haka. Wannan shi kuma shi ne na huɗu wanda ake ce masa khimar. Akwai bambanci tsakanin su, za ga shi khimar daga nan yake rufewa daga ƙirji a ce zuwa ƙugunta, shi kuma izar daga cibiyar ne haka zuwa, ma'ana shi ma zuwa gwiwoyinta haka shi ne. Sai abu na biyar shi ne alƙamis, ana ce masa addira, ita ce riga, ga inda take, ga inda ake ɗinka ta, ga inda take, haka ake ɗinka ta. Sai a sanya ta a haka daidai inda za a sa kan mamaciya nan kenan, sai a sa kan a haka, sai a lafo shi haka. Wannan shi ne yadda ake ma'ana shirya likkafani na ita mace. Yanzu za mu ba su dama a ɗauko ita mamaciyar a sa ta, sai kuma su ma'ana a rufe ta. Wannan shi ne. Masha Allah, kamar yadda muka shirya wannan likkafani, to ga 'yan uwa mata za su gabatar da wannan shirya likkafani akan ita wannan mamaciya. Bismillah, za a fara sa mata riga. Wannan ita ce alkamis ko addira, tare da ana kula da ma'ana suturta mata al'aura. Bayan wannan sai a ɗan zaro ta kaɗan.
A tsaya wancan ƙara.
To mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Sai a sa izar. To janyo shi kaɗan, ku bar shi haka. A miƙar da hannun sai a janyo wannan izar ɗin sai a lulluɓa shi. Wannan shi ne izar na biyu kenan. Masha Allah. Sai a zare. Ana kula da suturce mata al'aura. Masha Allah. To sai khimar ɗin. Khimar. Shi ne na nawa? Na uku kenan. Masha Allah. Bayan khimar sai kuma a lifafataini, ma'ana likkafani guda biyu. Yawwa. Masha Allah. Masha Allah. To sai kuma likkafani na ƙarshe shi ne babba kenan wanda yake rufe jiki gaba ɗaya. Amma duk inda bai samu ma'ana rufewa ba a jiki gaba ɗaya, a dinga ana tsantsame shi na ƙasa inda zai kama sosai.
To sai ki ɗaure wannan maɗaurin. Za ki azargagi ne. Azargagi za ki. A ba da haka ba. Nan za ki ɗaure, nan za ki ɗaure. Ba tsakiya za ki ɗaure ba. Kuma ana so a linka shi ne kusa. Azargagi za ki. Azargagi kawai. Yadda za a yi in an je cikin kabari za a sunce shi da wuri. Yayi, yayi. To sai ki ɗan shigo da shi a inda za a yi shi. Shigo da shi tsakiya, shigo da shi tsakiya.
Numfashi, numfashi.
To kaga idan zare ya isa ba sai an sa wannan na uku na tsakiyan ba. Ya fito? To sai mu je can gaba, can ƙarshe.
Zai gayyaci manya a maluma saboda fahimtar mu tai sama, mu daina ibada a karkace.
Kun ɗauro shi? To sai ya zama an ɗaure shi a nan tsakiya, wancan za a haɗa shi.
Kama daga tsarki da alwala, wankan janaba, biki, haila, domin mu zamanto a tsaftace.
Mu koyi ibada a aikace.
Sallah ta farilla da nafila da hajji da umra su.
Wannan shi ne ƙarshen shi ma likkafani na mace, sai abin da ya shafi kuma sallah yanzu.
La kowa ya kwarance a gaskace.
Mu koyi ibada a aikace.
Da duk wani nau'in ibadatu kamar wankan wanda ya mutu da
To bayan an gama wankan mamaci, yanzu an kuma shirya shi, abin da ya rage shine za a sallace shi. Yanzu gashi nan mun zo da shi, ga 'yan uwa sun zo za a sallace shi. Amma kafin a fara sallah yana da kyau mu yi bayanin ita sallar a taƙaice da kuma 'yan hukunce hukuncenta, saboda wanda bai san wani abu daga ciki ba ya fahimci abin da yake da alaka da sallar mamaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a hadisi cewa dangane da falalatta, man shahidar janazata hatta yusalla alaiha falahu qirat, wanda ya halarci gawa har lokacin da aka yi mata sallah to yana da gingime mallada wanda ake kira qirat. Wa man shahidha hatta tudfan, wanda kuma ya halarci wannan gawa din har lokacin da ya bi ta har aka binne, falahu qiratani, yana da qiratsi guda biyu. Sai aka tambaye shi menene qiratsi guda biyu, sai ya ce mithlul jabalain al-azimain, kwatankwacin duwatsu ne manya manya. To kaga kenan wannan ya nuna ma sallar janaza tana da falala, wadda da zarar ka ji an ce wani ya mutu za a yi mar sallah, to kai ƙoƙari ka je a yi da kai don ka samu wannan manya-manyan lada waɗanda girman su ya kai girman duwatsu guda biyu. Sannan ana so masu sallah su zama masu yawa. Shi yasa malamai suka ce yana ma da kyau mutum kafin ya rasu yayi wasiya cewa su wane da wane su yi min sallah, saboda ana so mutanen kirki su yi ma sallah su roƙi Allah ya gafarta maka. Manzo Allah ya faɗa a wani hadisin cewa babu wani mutum da zai mutu mutum 40 su tsaya a bayansa su yi mara sallah su nemi cetonsa, face sai Allah ya ba su ceton. Daga cikin sharaɗin waɗannan mutane da za su yi ma sallah ya zama ba sa shirka da Allah. To kaga tun mutum da ransa yana da kyau ya nemi ya yi wasiya cewa da su malam wane da su malam wane, wasu mutanen kirki da yake kyautatawa zato, su yi min sallah. Wannan ma abu ne mai kyau. Ana so ya zama mutane suna da yawa, shi yasa ya halatta mutum ya je a kai shi masallacin Juma'a ko wani inda jama'a suke taruwa a sallace shi. Wannan duka ya halatta domin a samu waɗanda za su yi mar addu'a su sallace shi su yawaita. In Allah bai amsa ta wani ba, sai kaga Allah ya amsa ta wasu bayin Allah ɗin. To in an zo yin sallah kuma, abu na farko da za mu sani shine dole sai da alwala. Wani zai zo wucewa sai ya ga za a yi sallar gawa kawai, tunda yana ganin kamar ba sallah bace a zahar da al'asar da aka saba, ba ruwansa sai ya alwala. To abu ne da ya zama dole mu sani shine sai da alwala, tunda ita ma sallah ce mai zaman kanta. Dole sai mutum ya alwala zai sallar janaza. Sai abu na biyu shine kabbara huɗu ce a sallar janaza. Ba a ruku'i, ba a sujada, ba zaman tahiya, kawai kabbara ne za a yi guda huɗu daga tsaye. A mazhabar Malikiya, idan mutum Zai yi kabbara ta farko, zai ɗaga hannunsa kamar yadda zai yi sallah, zai ce Allahu Akbar, zai ɗaga hannayensa guda biyu zuwa kunnensa ko zuwa kafaɗinsa. Amma sauran kabbarori guda uku ba za ka ɗaga hannu ba, duk da su ma a Malikiya an ce ko da ka ɗaga hannu a sauran kabbarori ɗin ma babu laifi, ya halatta. Cewa kabbara huɗu ake yi a sallar janaza, wannan ittifaki ne na mazhabobin nan namu guda huɗu. Kowa daga cikinsu ya yarda cewa kabbara huɗu ake yi, tare da cewa akwai ruwaya da ta nuna a mazhabar Imamu Ahmad ya halatta a yi kabbara biyar. A kabbara ta farko, bayan liman ya yi kabbara ta farko, abin da ake yi shine za a karanta Fatiha a sirrance, ba a bayyana ba. Bayan liman ya yi kabbara ta biyu, zai yi wa Annabi salati tare da sauran su mamu, haka za su yi, kowa zai riƙa yi a sirrance. Za a yi wa Annabi salati amma da sigar salatin Ibrahimiyya, ba kowane irin salati ba. Bayan an yi kabbara ta uku shine za a yi wa mamaci addu'a. Ka yi masa addu'a irin yadda kai ma an ka mutu kai ne a bigiransa, kai ma za ka so ‘yan uwanka su yi ma irin wannan addu'a ɗin. Daga nan sai liman ya sake kabbara ta ƙarshe ta huɗu. To ita kuma kabbara ta ƙarshe daga nan ya halatta idan an yi ta ko ma a yi sallama, kuma ya halatta a yi addu'a ga sauran mamata musulmi waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. To idan mamata suna da yawa, to su ma ya halatta a kawo su a jera su, ba wai iya mamaci kowa sai an masa sallarsa daban ba. A'a, idan a lokaci guda kamar hatsari ko kuma can wancan ya mutu a wancan unguwa, wancan ya mutu, ya halatta a kawo su lokaci guda a yi musu sallah, kuma sallah ɗaya za a yi musu, ba wai kowa a yi masa tasa ba. Amma yadda ake idan suna da yawa shine idan mata da maza da yara ne, to maza manya su ake fara sawa a gaban liman. In suka ƙare sai a jera yara maza, in suka ƙare kuma sai a kawo mata maza idan akwai shi. Idan mata maza ya ƙare kuma sai a jera mata, haka ake jerawa ɗin. Idan kuma ya zama duka maza ne, mutum biyar ko hatsara aka yi an kawo mutum 20 ko 15, to wanda ya fi zama mutumin kirki a cikinsu shi ake fara gabatarwa a gaban liman, sannan sai a kawo wanda yake ana kyautata mara zato, haka har zuwa ƙarshe. Wanda aka san mutumin banza ne za a kai shi can ƙarshe ne a gefe. Abu na ƙarshe da za mu faɗa shine ya halatta a yi sallar sallaci mamaci wanda baya nan. Mutum ne ya mutu a wani gari ko a wata ƙasa wadda babu musulmi a wannan gari ɗin, to ya halatta ‘yan uwansa a nan da suke cikin musulmai, in sun tabbatar can ba a yi mara sallah ba, ko harbe shi aka yi, ya je cikin arna suka harbe shi, kaga ana da tabbacin ba a yi mara sallah ba, to ita ake kira wannan salatul ghaib, sallar wanda baya nan. To ya halatta a yi mara sallah ba tare da yana gurin ba. Idan mutum ya zo an yi sallaci mamaci, ya halatta ya je shi ma kabarinsa ya mara sallah a cikin kabari, ko kuma bayan an gama wasu ‘yan uwansa suka zo, to ya halatta su je kafin a binne shi, su je kabarinsa su yi mara sallar su. Kuma ya halatta ko da an binne shi su ma su yi mara sallah. Don haka dai idan mutum baya nan, yana wani gari an kashe shi ko baya nan, ya halatta a sallace shi. Amma in dai wasu sun sallace shi a can, kuma ba za nan ba za a yi masa ba inda baya nan. To waɗannan su ne a taƙaice hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da a sallar mamaci. Muna roƙon Allah, Allah kyautata ƙarshen mu, Allah kuma ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ji kan iyayenmu da suka mutu. Yanzu kai tsaye za a sallaci gawa. Malam Jazuli Garba Ringim wanda ya wanke wannan gawa zai sallace ta a aikace.
Allahu akbar.
Yanzu liman ya yi kabbara ta farko. Abinda ake karantawa bayan liman ya yi kabbara ta farko shine Fatiha a sirrance, ba a bayyana ba. Wato alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Allahu akbar.
Yanzu kuma liman yayi kabbara ta biyu. Abinda ake karantawa bayan liman yayi kabbara ta biyu shine salatin Annabi, amma da sigar salatin Ibrahimiyya, wato Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Allahu akbar.
Idan kuma mace ce sai a ce Allahumma ghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' mudkhalaha واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كانت محسنة فزد في إحسانها وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها.
Allahu akbar.
Bayan liman ya yi kabbara ta huɗu kuma sai a yi addu'a ga sauran mamatan musulmai waɗanda suka riga mu gidan gaskiya.
Daga cikin sigogin da za a iya amfani da su akwai Allahumma ghafir li jami'i mautal muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa bi nabiyyika bir risalati wa matu ala dhalik. Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum wa ghsilhum bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas da sauransu. Ko kuma Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat da sauran abin da ya sauka. Ko iya waɗannan aka yi amfani da shi ya halatta. Shikenan kuma sai liman ya sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To kamar yadda muka kawo wannan mamaciya, bayan an mata sallah, za mu sata a cikin kabari kamar yadda shari'a musulunci ta nuna. Kamar yadda kuka gani, an sa ta a ɓangaren arewa, ga kanta a nan, ga kuma ƙafafunta a can. To waɗannan bayan Allah za su miƙo min ita, mu sanya ta daga ɓangaren daga arewa za a miƙo ta zuwa cikin kabarinta, ba daga yamma zuwa cikin kabarinta ba kamar yadda ake yi. Sannan kuma wannan ware ƙasar da aka yi duk gaba ɗaya dai, kowace ƙasa tana da amfani, kuma lokacin da ake zuba su ba a ware ƙasa in mun tashi zubawa. Yanzu za a miƙo min ita. Za ta malam bismillah, malam bismillah. Kai kama tsakiya, tsakiya, amma da ƙarfi. Yawwa, shigo. Shigo. To, malam karɓi nan. Karɓi nan. Ajiye ta nan. Ajiye ta nan. Ajiye ta nan. Ajiye ta nan. Ɗan yi gaba da ita kaɗan. A kaifafa ta, a kaifafa ta. A kaifafa ta? Bismillah, sa ta ciki. Bismillahi wa ala millati rasulillah. Ɗan uwa, kamar yadda kuka gani, wannan shine inda muka sa wannan mamaciya a cikin kabari. Yanzu za mu taɓa mu ji yanda ma'ana ta fuskanci alƙibla ko ba ta fuskanci alƙibla ba. Za mu shafa fuskar ta mu ji. Yanzu ta fuskanci alƙibla, ma'ana kanta yana kudu, ƙafafuwanta suna arewa. Sannan kuma za mu samu dutsuna guda uku za mu kafe ta, kamar yadda muka faɗa a farko cewa idan mamaci bai kafu ba, akan sa dutse guda uku, ɗaya a kansa misali kamar haka, ɗaya a tsakiya, ɗaya kuma a ƙafafunsa. Malam sa mana a ƙafafunsa. So yanzu wannan mamaciya ta kafu kamar yadda ma'ana shari'a ta nuna. Sannan kamar yadda muka yi bayani, akan sa ice ko ma'ana wani gilashi haka, ko kuma a samu tukunya a sa. Yanzu mu gilashi za mu sa, sai kuma mu samu ƙasa kuma sai a bi da shi. Bismillah.
Kama daga tsarki da alwala, wankan janaba, biki, haila, domin mu zamanto a tsaftace. Sallah ta farilla da nafila da hajji da umra su
Wannan shi ne. Yanzu abin da ya kamata mu shi ne za a kwaɓa ƙasa ɗanya, sai a gina kabarin da shi, sai kuma a turo ƙasar gabar da yamma gaba ɗaya sai a binne mamaci. Wannan shi ne ƙarshen wannan aiki namu. Yanzu kwaɓa ƙasa za mu yi, sai mu ma'ana gina kabarin insha Allah. Shi ne kawai abin da ya rage. Gurin da ya yi rami sai a samu ganyen maina ko itace sai a sa, ko a samu hoge sai a ɗan tottoshe, sai a yi da ƙasa ɗanya, sai a ma'ana gina gurin. Akan sa ganyen maina ko a sa itace, sai a sa ƙasa ɗanya, sai a rufe shi. Da haka yanzu abin da ya kamata mu yi shine za mu kwaɓa ƙasa sai mu rufe wannan mamaci a ciki insha Allah. Wannan shine abin da ya kamata.
Haka ma fa za a iya bari.
Haka za a yi ba? Kwantar da shi ba?
Ɗayar fa.
Yauwa, kamar yadda muka sa kwaɓaɓɓiyar ƙasa muka gama, yanzu kuma za mu tura ƙasar yamma da ta gabar a lokaci guda. Ba bambanci tsakanin tura ƙasar gabar da ta yamma, ba wani bambanci a ciki. Su ma kamar yadda malaman fiƙihu suke cewa abin da ya sa wasu suke tura Tsakanin ƙasar gabar yamma sai ta gabar, saboda ma'ana idan mutane ba su san cewa na makabarta ba, su hango cewa jajajajen, saboda ƙasan ta fi ja, ita kuma ta saman ta fi baki, to sai a gano cewa a gane cewa na tudun wannan cewa wannan kabari ne. Amma in ban da wannan babu wani dalili za a ce ƙasar gabar ta fi ta yamma ko ta yamma ta fi ta gabar, kowace ma haɗa ake binnewa. Wannan shine da haka za mu ci gaba da binnewa a yanzu. A turo mana ƙasar jama'a.
Ka je ka
Idan an je can ƙarshe a kula da ƙafa da hannu wajen tsaya, a yi a hankali. Kamar yadda kuke gani mun gama binne wannan kabari, insha Allah kuma za mu yayyafa masa ruwa saboda kar ƙasar ta roziye, sannan kuma kar dabbobi su hau kai su dan bata kabarin kamar yadda kuke gani. Kuma wannan kabari shine kamar yadda sunna ta tanada cewa ba a yin sa da tudu, sannan kuma ba a yin sa da faɗi, daidai gwargwado dai muka kamanta kamar yadda sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nuna. Bismillah, bismillah. Alhamdulillahi, abin da ya tabbata na gaba ya tabbata a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine idan aka gama binne mamaci ko mamaciya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tsaya akan kabarin yake cewa ku nema wa ɗan uwanku gafara, sannan ku tambaya masa Allah ya tabbatar da furucinsa, saboda me yanzu nan za a yi masa tambayar kabari. Kuma abin da ya zo a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa yin addu'a yake tasa daban, saboda ba a san addu'ar wanda tafi ƙarfi ba a gurin Allah ko kuma ma'ana ta soyayya a gurin Allah. Kowa ya nema masa gafara, ko cewa kai Allah ya gafarta masa ka gama. Abin da ake nema dai ko ka nema masa Allah ya gafarta masa shine wannan. Da haka kowa sai masa addu'a, sai a daga hannu a masa addu'a Allah ya gafarta wannan mamaci.
Aikace za a yi kula kula, kowa ya kwarance a gaskace. Da duk wani nau'in ibadatu kamar wankan wanda ya mutu, da likafani na ku himmatu mu san su gaba ɗai a aikace.
Mu koyi ibada a aikace.
Matso kusa hajja da alhaji, ka kwashi bayani aji aji, ka san su da yardar Ubangiji a Abu Yasir duk a fayyace.
Mu koyi ibada a aikace. Mu koyi ibada a aikace.